Baka uzuri ba sai ka zama da gaske kake yi. Muna gane kamar matsalolin Najeriya ne, wasu shugabanni su ce ba za su iya ba. Yadda ake kashe mutane ana sace su, sai a ce ba za su iya ba. Abin da ya sa kago suna cewa ai sulhu da 'yan ta'adda, ai shugabanni ne suka fi ɗau suka ki gudanar da responsibilities su. Asali abin da Qur'ani ya nuna shine duk wanda aka kama shi yana ta'addanci, yana kashe mutane, yana barna, hukuncinsa kisa. Innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard. Dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun adhim illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhim fa'lamu anna Allaha ghafurur. Ya kasu za a sai dai in sun tuba sun ba da makamansu sun daina. Kaga wannan shine asali. Addinin a dokar ƙasa ta ba kowa fundamental right. Section 33 ya ba kowa right to life. Section 45 ya yi magana akan duk wanda ya breaching right wani, a breaching right ɗinsa. Akwai doka akan kidnapping, akwai doka akan terrorism, akwai penal code, akwai criminal code. Duka waɗannan suna prescribing yadda za a yi maganin mutanen nan. Kaga ashe asali shine a yaƙe su, a yi maganin su, ana su tayarwa da mutane hankali. Da matan da maƙiyanmu ne suka saita mana su, kuma shugabanninmu suna jin tsoron maƙiyanmu, da haka ba za su iya dagewa su yi maganin wannan matsalar ba. Mai asali shine a yaƙe su. To masu kira da cewa a zo a yi sulhu, su kuma gazawar shugabannin su ɗauki wancan matakin, sai suke ganin a yi sulhu don a samu me? Don a samu sauƙi. To in an yi sulhun, ‘yan ta'addan suna dainawa? In an yi sulhu da su a nan garin, sai su koma wancan garin. In an yi sulhu a nan, sai koma wancan garin. Don haka burden ne da responsibility akan shugabanninmu lalle su maganin mutanen nan. In ba su ba, ai za a je lahira. ‘Yan ta'addan nan ba wanda suka isa su kashe sai wanda kwanansa ya ƙare. Amma duk wanda kwanansa bai ƙare ba, za su kashe shi ba. In kuma sun samu sa'a sun kashe wani, to za a je ranar alkiyama kuma Allah maɗaukin sarki ba zai bari ba. Kuma shugabannin da suka ƙyale su suke yin wannan barna, wallahi Allah ba zai ba su. Domin constitution yayi maganar cewa yana sama da kowa kowa. Subsection 2 yana cewa kowa, subsection 1, 2, 3, abin da suka nuna constitution yana sama da kowa. Kowa yana aiki ne a ƙarƙashin constitution, har shugabanni. Sannan duk wata doka da ta zama ta ci karo da constitution, wannan dokar ta tashi daga aiki. Wannan shine abin da section 1 ya contemplating. To kenan wanda mai kyau nawa shugabanninmu dole ne su yi aiki da constitution. To sun ƙi, sun ƙi su. To shi kansa sulhun idan an yi, in sun yi a Nasarawa sai su koma Ungogo. In an yi sulhu da su a Ungogo, sai su koma Bunkure. Daga Bunkure sai su koma Tsanyawa. To me amfani sulhu? An daina kashe yan ne, an koma ana kashe yan nan. Naka shugabanni dole su ji tsoron Allah, su sani Allah zai tambaye su. Ni kullum abin da ke bani mamaki, shugabannin Najeriya sun yadda su amfani da addini su samu mulki, saboda sun san addini yana da kima, yana da daraja, amma ba su yadda cewa kuma wajibi ne su bi dokar addinin ba. Yanzu ku gana wata dambarwa akan wani Amupitan, aka sunan shi ko? Shugaban INEC, wani Dr. Aliyu Tilde ya yi rubutu akan Christian genocide da shi Amupitan din ya rubutu a kansa. Shi sa yake cewa wai a glance at ana Amupitan's legal brief. Ina jin haka takardar take in ban manta ba. Ya faɗi irin maganganun da ya faɗa cewa wai ana kashe Kiristoci a Najeriya. Dan Allah, so ake kashe a Najeriya? Musulmi ba ake kashe? A kama 70, kisan wulakanci, a ƙona mana abinci, a ƙona mana gida, a ƙona mana gona, a ƙona mana mutane. Ko satin nan an ƙona motoci, a kashe wanda aka ga dama a cikin, amma wai sai a ce wai kisan ƙare dangi ake kiristoci. Kisan ƙare dangi ake kiristoci ko ake yi wa musulmi? Amma wannan mutumin yana daga cikin wanda suka kai korafin cewa ana kiristoci kaza. Sannan kuma shugaban ƙasa ya ɗauko shi ya bashi shugaban INEC. Dan Allah, wannan zai musulmi adalci? To tun da cewa shugabanni ba sa aiki da constitution, section 42 ya yi magana akan discrimination. Kar a nuna bambanci don mu ɗan arewa ne ko don musulmi ne ko don mu kaza ne, ba bambanci. A ba mu equal treatment. Mutumin nan professor ne, sannan SAN ne.
Shi kaɗai ne Professor San? To tun da shi ba zai iya mana adalci ba, ya tsane mu, baya son mu. Wato kafir, wato Krista ne mai wato mai tsananin gaba ga musulmi. Allah ya gaya mana: qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukfi suduruhum akbar. Wannan abin da ya a fili, to gaban da yake kullace da ita a cikin zuciyar mu tafi a cikin zuciyarsa tafi wannan, domin kafirai ba sa son mu. Shi kuma wannan yana da tsananin gaba a gare mu, amma kuma sai aka ɗauko shi aka ce shi zai jagoranci al'amuran. Dan Allah akwai adalci a nan gurin? Abin da zai baka mamaki, wai har yanzu ƴan arewa musulmi ba su gane me ake musu a cikin gwamnatin nan ba, ba su gane ba. Mun je mun an kai korafi cewa ba ma buƙatarsa saboda ba zai mana adalci ba. Yanzu ko kotu ce alƙali ba zai ma adalci ba, in kai raising magana cewa kana ganin alƙali ba zai ma adalci ba, za a canja ma kotu. To mu ma wannan a JO Amupitan, haka sunan shi ko? To shi din mun san ba zai mana adalci ba. Shin shugaban ƙasa ya kawo shi ne dama don kar ya mana adalci? Shin dama shugaban ƙasa bai wa 'yan ƙasan nan ayyukan da za su ƙara zaɓarsa ba, sai an kawo wanda zai mana rashin adalci? Idan shugaban ƙasa da jam'iyyarsa da al'ummarsa sun san sun gudanar da mulkin Najeriya akan adalci, wallahi ba sa buƙatar sai sun kawo wanda ba zai mana adalci ba. Su kawo wanda zai mana adalci, za a zaɓe su, amma su sani sai in sun yi daidai. Sannan ku kuma talaka, abin da ya kamata ku kalla, ai ba a cizon mumini a rami ɗaya sau biyu. An yi Muslim Muslim a 2023, haka ne ko ba haka ba? In an muku adalci, an yi muku abin da ya kamata ku, to ƙara zaɓar su. In ba su yi muku adalci ba, sun cuce su, sun lalace yankinku, sun cutar da ɓangaren ku, to ku kuma ku nuna musu a ranar zaɓe, su ma su gane cewa ga abin da suka yi muku, kuma kun yi musu wannan abin da fa ba wani matsala a ciki. Kun yi amfani da Muslim Muslim, kun samu mulki, fine and good. Su musulmin da suka tara muku wannan ƙuri'un sai su je su yi nazari su ga wannan Muslim Muslim ɗin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. In kwalliya ta biya kuɗin sabulu, sai mu ƙara fitowa mu zaɓe su nan su ci gaba da yin wannan aikin. Amma in mun fahimci cewa zaluntar mu suka yi, in mun fahimci cewa gaba da ƙiyayya suka nuna mana, in mun fahimci cewa ba ruwansu da Muslim Muslim sai dan a ci zaɓe, ba dan a kyautata mutane ba, to nan kuma sai mu sa ƙuri'a sai mu kayar da su. Me abin wahala a ciki? To amma mutum an kawo shi, mun ce ba masu, saboda ba zai mana adalci ba, ba yadda za a yi mana adalci. Wallahi wannan gwamnatin mamaki take ba mu ma kawo ta 'yan arewa. Gwamnatin mu ce mu kawo ta, amma aikin mu kawo ta, amma wato sun ɗauke khairatin sun mana da la'ilu. Wani abu da zai baka mamaki, duk fa inda aka cire namu a mukami, ko dai a sa Bayarabe ko a sa Kirista. Da aka cire shugaban jam'iyya, Kiristan arewa aka sa. Da aka cire ministan tsaro, babban ministan tsaro, Kiristan arewa aka sa. Muna gane? Da aka cire shugaban INEC ɗan Bauchi, Professor Yakubu ko, sai aka kawo mana wanda Bayarabe ɗan kudu Kirista, mai gilli, mai gaba da ƙiyayya da musulmi, wanda baya son mu. Yadda baya son mu, mu ma ba ma son sa. Yadda baya son mu, mu ma mu yadda da shi ba. In dai shugaban ƙasa adali ne, to wannan mutumin ba mu yadda da shi ba. In ko ba a cire shi ba, ku sa wannan a kunnen ku cewa ba ku da kima, ba ku da daraja a gurin gwamnatin nan. Duk mutumin da ya nuna baka da kima, baka da daraja, to kai kuma ya kamata ka nuna mai kana da kima, kana da daraja. Amma in dai an yi appreciating zaɓar wannan gwamnatin da muka yi da ƙuri'un arewa, to wannan Amupitan ɗin ba ma san sa, ba ma ƙaunarsa, dan ba zai mana adalci ba. Mu abin da muka ce baya son mu, tunda baya son mu to a cire shi. Amma in kuma ba a cire shi ba, za mu ce dole sai an cire shi ba. Amma kuma wannan ba zai hana mu ko mu gaya mutanen mu ga abin da aka yi mana ba. Lalle lalle wannan gwamnatin kar ku zaɓe ta. In kuma ana so mu zaɓi wannan gwamnatin, shine a mana abin da ya kamata. In an mana abin da ya kamata, ba wanda muke gaba da wai ya zama shugaban ƙasa. Kai ka ɗora kanka nauyi, za ka je lahira Allah zai tambaye ka akan haƙƙin dukkan mutanen Najeriya. To mu ina ruwanmu? Kowaye zai iya zo yi. In gwamna ne, duk wanda zai iya zo yi.
A irin wannan fa za ga cewa 'yan arewa gaba ɗaya sun je sun tare a bayan wannan gwamnatin, da dalilin wannan gwamnatin ta ci gaba da yin abin da take yi. Domin abin da muka ce ai mana abin da yake namu ne na yankinmu, kuma muna sanar da gwamnati cewa constitution a section 42 ya hana discrimination. Kuma mu a matsayin mu a yanzu muna ganin akwai abin da ake mana wanda ba daidai ba. Yanzu malam, gold, ana samun gold, ana samun sa ne a ina? A arewa. Amma inda wai za a yi mining sa a gyara shi a sai da shi, wai na Lagos. To naku ne wannan? Ai ƙwace ne. Abin da ciwo wallahi. Allah ya tsare mu. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah ta'ala: ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budu. Ya ku bayina da suka yi imani, lallai ƙasa ta mai yalwa ce, ni za ku bautatawa. قال البغوي، إمام البغوي يتي سبب نزول هذه الآية في المسلمين الذين في مكة، دليل سوكا wannan ayar ta sauka ne akan musulmin da suke garin Makka, lam yuhajiru, ba su hijira ba. Nadahumullahu bismil iman, Allah ya kira su da sunan imani. Wa dalilu ala alhijrati min as-sunnah, dalili akan hijira a sunnar manzala sallama, qawluhu sallallahu alaihi wasallam, shine faɗin manzala sallama: la tanqati'u alhijratu hatta tanqati at-taubatu. Hijira ba za ta yanke ba sai tuba ya yanke, har sai an zo inda ba a karɓar tuba, to a nan ne za a daina hijira. Wala tanqati'u at-taubatu, tuba baya yankewa, hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha, har sai rana ta fito daga mafadarta. Ran da rana ta fito daga mafadarta, maimakon ta fito daga mafitarta, ta fito daga mafadarta, daga nan an daina karɓar tuba, daga nan babu hijira. Falamma istaqarra fil Madinati amara bi baqiyati shara'i al-islam. Yayin da manzon Allah ya tabbata a Madina, sai aka umarce shi da sauran shari'o'i, misli الزكاة والصوم والحج والآذان والجهاد والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وغير ذلك من شرائع الإسلام. Kamar zakka, wato inda dama sallah ana yi tun maka ko, kamar zakka, azumi, hajji, kiran sallah, jihadi, umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna, da sauran shari'o'i, sai aka umarce shi da su. Haka da ala hada 10 sinin, manzo Allah ya shekara 10 akan wannan. Wa ba'da tuwfiya salatullahi wa salamu alaihi, bayan nan manzo Allah sai ya wafati. Wa dinuhu baqin, amma addinin sai nan a wanze. Wa hadha din, wannan shine addinin sa, la khaira illa dalla al ummata alai, ba wani alkhairi sai da manzo Allah ya nuna al'umma aka ya nuna al'umma shi. Wala sharra illa haddaraha min, babu wani sharri da sai da manzo Allah ya tsoratar da mu shi. Wal khairu alladhi dallaha alayhi at-tauhid wa jami'u ma yuhibbu wa jami'u ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Alkhairin da manzo Allah sallama ya nuna wannan al'umma shine ta Allah, tauhidi, kar ka rabu da shi, da kuma dukkan abin da Allah yake so ya yarda da shi. Wa sharru alladhi haddara minhu, amma sharrin da manzon Allah ya gargaɗi akan sa, ashirku wa jami'u ma yakrahu Allah wa ya'ba, shirka da dukkan abin da Allah ya kyamata kuma ya ki. Wannan su ne. Ba'athahu Allah ila nasi kafa, Allah ya aiko manzon Allah zuwa ga mutane gaba ɗaya. Waftarada ta'atuhu ala jami'i thaqalain, sannan ya farlanta da'asa shi manzon Allah sallama akan aljanu da mutane. Shi sa ga a cikin aljanu akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. Wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika kunna tara'ika qidada. Can gaba sai ya ce wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun, faman aslama fa ulaika taharraw rashada, wa amma alqasituna fa kanu li jahannama hataba. Dalilin wannan faɗin Allah ta'ala: qul ya ayyuhan nas, ya musu ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'a, ni manzon Allah ne zuwa gare ku baki da. Wa kammala Allahu bihi din, wannan addinin da shine Allah da manzon Allah ne Allah ya cika wannan addini. Dalili wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan ga faɗin Allah ta'ala: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A yau ranar hajjin ban kwana, a yau na cika muku addini, a yau na cika muku ni'ima, na yarda ku je ku yi musulunci, na yarda ku yi musulunci a matsayin addini. Wa dalilu ala mautihi sallallahu alaihi wa sallam qawluhu ta'ala, dalili akan cewa manzon Allah zai yi wafati ko yayi wafati shine faɗin Allah ta'ala: innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Lalle kai mai mutuwa ne kuma su ma masu mutuwa ne. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun, sannan ko din duka ranar alkiyama a gurin Ubangijinku za ku je ku yi inja inja. Kace na isar da sako, sun ki yadda, na musu kaza, sun ki yadda, na musu kaza, sun ki yadda. To wannan shine asali na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da da'awarsa, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mun gane? To da wannan ake yin addini. Wannan abin da muka karanta na cewa asali na uku shine sanin annabinku Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Ina ganin sati mai zuwa ina so na je inda za mu tashi a sati mai zuwa in sa alama, daga nan sai mu haƙura kuma sai dan na san mu gama littafin ne kafin mu tafi azumi. Muna gane ha? Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.